Shi wannan judge ɗin da ya na High Court ya kamata hukunta shi. Daman an ce an gargaɗe shi ga shari'ar da Supreme Court ta yi, amma baya je. An ce ma ya dakatar. Mu zai yiwu a ce ka je ka amfani da section 225 ka ce wai fatin da ba su da wani zaɓaɓɓe ka dakatar da su ba. Kuma wayannan tsofaffin 'yan majalisu da suka je suka kai kotu da wata manufa ne kawai. Ya za a yi a bar Najeriya one party system? Bai yiwuwa, dole a samu opposition. Da yake da na biyu, bunda appeal court ta yi ta dawo da martaban alkalai, kuma muna kira ga Judicial Commission, wannan alkalin a hukunta shi, a bashi retirement, da ya kawo fitina a ƙasa. Komi mutum zai iya riƙe gaskiya da amana rayuwa, kuma talaka yana ganin ko da an cuce shi ne, to kotu ne za su zo su an so mashi 'yancin shi. Don kotu ta zama irin na wannan mutumin kuma, ai kaga akwai matsala. Gara da wancan alkalin suka ce an gaya mashi kuma bai bi ka'idoji ba, saboda haka ya kamata hukunta shi.